To, sunana Sha'aya Abdulkadir, daraktan ayyukan yau da kullum na hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano, wato REMASAB. Kamar yadda masu kallo suke gani, wannan ɗaya ne daga cikin manyan tituna da suke ƙwaryar birnin jihar Kano, wanda wannan hukuma take amfani da wannan hutu da ake na zaman gida take bi saƙo da lungu irin waɗannan tituna da suke da wahalar aiki a lokacin da ake harkokin kasuwanci. France Road titi ne da kowa ya sani akwai harkokin kasuwanci mai yawa a cikinsa, wanda wannan yakan ba mu wahala mu samu mu kwashe share take wannan guri. To saboda haka sai wannan hukuma take amfani da wannan lokaci na wannan zama da ake a gida domin ta tsaftace wannan titi, domin dai ita hukumar dama abin da yake kanta shine samar da tsafta a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano. To bayan wannan titi na France Road, wannan hukuma ta samu nasarar gabatar da irin wannan aikace-aikace akan titin Murtala Muhammad Way, wanda katafare gadan nan da ta ratsa 'yan kura ta bi ta kansa. So da saman da ƙasan wannan hukuma ta yi amfani da wannan lokaci ta tsaftace shi. Wannan bai tsaya nan ba, sai da hukumar ta gangara har kan titin Ibrahim Taiwo Road, wanda shi ma an san titi ne da yake ɗauke da harkokin kasuwanci mai yawa a kansa. Shi ma dai daidai wannan lokacin an tsaftace shi, an raba da dattin da yake ciki. So wannan ɓangaren kamar ayyuka na musamman kenan wanda wannan hukuma take a ɓangaren da ya shafi sha'anin hutu na zaman gida. Amma kuma wannan bai sa kuma ita hukumar ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen share manyan tituna da suke cikin wannan ƙwaryar birnin jihar Kano, wanda suna da yawan gaske, kuma duk wanda ya bi waɗannan tituna a daidai wannan lokaci zai gansu a cikin tsafta. Titunan nan sun shafi kamar titin da ya taso daga gidan gwamnatin jihar Kano, da kuma titi da ya shafi fadar mai martaba sarkin Kano, da titi da ya shafi Zaria Road, da titi da ya shafi BUK Road, Gwarzo Road, da titi da ya shafi Ibrahim IVV Way, da titi da ya shafi Abdullahi Wase Road, da titi da ya shafi Audu Bako Way, da titi da ya shafi Lodge Road. Duk wannan titina ne wanda a kullum wannan hukuma akwai ma'aikatanta wanda ake amfani da wannan hutu na zaman gida ana share su a yau da kullum. Saboda haka ita dama hukuma ta tsaftace muhalli ta jihar Kano hukuma ce da aka ɗora wa wannan alhaki na ganin cewa ta tsaftace ƙwaryar birnin jihar Kano. So kuma sai ta yi daɗin wanka da wannan zaman gida da ake yi domin ta tsaftace dukkanin saƙo da lunguna, musamman tituna da suke da wahala gudanar da aiki kamar na France Road.